Maganar yaron nan da na zo na kawo aiki. Ran sarki ya daɗe, kai kai wannan aiki. Nayi na yi ka mallaka min soyayyarsa. Ka ce ba zai yiwu ba. Ka tsam yanzu sai na gan shi da 'yata. Ran sarki ya daɗe, 'yata fa ta ciki na. Ta ya za a yi in kalli wannan ɓacin rai da abin baƙin ciki?
Yanzu me ke so a miki?
Abin da nake so ni kawai a raba su.
To ki je ki dawo gobe.
Ran sarki ya daɗe, ba wata matsala?
Ki je da ki dawo gobe.
To, na gode.
Ranka ya daɗe, ka ce mu dawo gobe. Ita ce ‘yar tawa.
Jaririya.
Na'am.
Ina ganin ko ki haƙura. Ki haƙura a yi wannan abu.
Haba, haba sarki. Ya za a yi bayan ina ni na ce maka ina so ka ce in haƙura, na haƙura, kuma yanzu ya dawo ya ce na.
Ke kike haka ne? Me yasa ko da yaushe zan nuna miki abu sai ki dinga ganin cewa kamar ba haka yake ba? Ke kin fa aljanu sani ne ko me kike nufi ne? To ba kina cewa sai dai a yi bayan ranki ba ko? To shikenan, ki je, wannan abin sai an yi shi. Kuma ko kina da rai ko ba ki da ran, sai bayan ran naki da ki faɗa, to za a yi shi bayan ran naki.
Na amince. Na amince. Inda ma a yi da ran na ina raye. A kuma ba su haƙuri, tuba nake yi.
Kuje, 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 ku tafi. Ku tafi, ku tafi. Kuje, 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 kuje.
Kayya! Kayya! Burgasa! Kayya!
Ina sarkin bori, wai ni ina sarkin bori.
Ni a fahimta ta, yarinyar nan Mufida tana son yaron nan. Amma ban san dalilinki na rashin amincewa ba.
Na fi kowa sanin dalili, kuma ni nake da kyakkyawar hujja ta furta dalilaina.
Hajiya, yanayin mutum ko shigar shi ba shi ne ke tabbatar da halayen mutum ba. Amma ni ina ganin idan har aka yi bincike a kansa aka tabbatar da mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, sai mu haƙura.
To ai baka sani ba. Kai kana kallonsa ka san ba mutumin arziki ba ne. Kuma kana ganinsa za ka tabbatar da cewar irin samarin nan ne masu lalata 'ya'yan mutane. Su zo su ruɗi zuciyarsu, su tafi da imaninsu. Rana ɗaya a kwana uku da fara haɗuwa da su za su ɗauke musu ɗabi'a da al'ada da tarbiyyar da aka koya musu a gida. In har ka ga na bari ya auri Mufida, to sai dai in bayan ba raina.
Abin da kika ce kenan?
Ƙwarai kuwa.
To ina tabbatar miki wannan bai daidai da tsarin shari'ar musulunci ba. Ki yanke wa mutum hukunci ba tare da bincike ba. Saboda haka kin gani tafiya ta.
Sarki, a matsayina na limamin garin nan, na ga ya kamata in zo in maka nasiha da kai da mutanenka. Domin na san ku musulmi ne kuma kun yarda da Allah. To in haka ne, shi ne na ga ya kamata in zo in muku nasiha domin ku canja sana'a. Sana'ar bori ba sana'a ba ce, domin bori ɓata.
Wai ina goyoyin na kai.
Me Kwatan mai talbata huci zuciyarka. Haka halin bil'adama ike, baya yin abin da ya shafe shi sai abin da bai shafe shi ba. Mai kwata mai talbata huci zuciyarka. Baƙin ciki ne irin na 'yan adam. Sun ga muna cin abinci, ba sa so mu ci abinci, ƙaryarsu ta ƙare. Mai kwatal mai tabbata huci zuciyarka. Eh, ba za su yi komi ba kuma ba za su iya ba. Mai kwata mai talbata fi ƙarfinsu.
Wai ina Sarkin bori.
Ina a ta kiran bari, kuna a ta daɗi bari, ni ne na gaban gari, kuna aka kai ɗari, taɓa ni da haɗari. Kalli gaban ka kar ka hau zawaya, yaro da kanka kar ka bar duniya, da kai mata taɗi za ta sha har wuya. Ina a ta kiran ka. Kiɗa da kuɗi isarran majuna duka, kuɗi da jini su san da juna duka, ruwa da wuta ashe akwai wani tsaka. Sarkin bori amma kamar na yi haka. Bori. Bori. Babula da ɗan kaɗan kaɗan na yi ɗaka, har na haɗa dukiya da kaya haka. Sannan a cikin garin muna sha daka, idan na matsa zubar da arna duka. Suna ta gudu in ja ina bincika, da duk na riƙa in sauke Kano ƙasa. Bari.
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 Ni mai gizo nake, yaƙin gida nake, shafe gari nake, harkar da mu ake yi bari. Yaro bari na ce, kai bari na ce, sarkin maza nake, mai yaɗa kai nake, bari. A mutanen mu na tudu, kar a bari mu je kudu, dan arnan ga sun gudu, ni ne na kusa a gudu, kusa a gudu bari. Da ruwa ruwan mutane da ishe da lori da akan ba da bauda ala in cuda ki fidda fidda rere. Ki fidda ala
Bari. Bari. Bari na ce, bari na ce, ni ce magajiya. Bori nake, bori nake, bori ni ce magajiya. Yare, to nake fidda araɗe.
Hey. Taka. Ki fiddi ara dere. Hey. Suru tonton, suru. Suru dai tonton. Tori ki fiddi ara dere. Kagadi kagama kagata. Suru Tonton. Joriki fitti ala Er sinda wadde.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Korafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Kamar wanda aka ce miki na mutu ko wata masifa ta faɗa min. Taɓija. Kasa. Ai kuka baki soma ba. Kina zub da hawayenki sai ruwan jikinki ya ƙare? Kukan kika doshi lita lita sai kin ƙarar da ruwan jikinki? To bari in gaya miki. Kukan gaba shi ne tsinkaye. Shi yasa na taran miki. Gwanda ki yi yanzu, gaba in tsufa ya riske ki san barka kya yi dariya. Don wallahi ko me za ki yi, ina nan na tsaya kaifi ɗaya. Akan dai magana auren yaron nan, to wallahi sai dai ruwan jikinki ya ƙare. Dan ba zan je in ɗebo jinsin ƙamaya-maya in gurɓata zuri'ata da illa ba. Da ya riga ya ɓata kansa, ya ɗauki kashi da bola da komai, ya ɗibi yaɓo, taɓo ya ɓata kansa, ya wanka da kashi. Sannan in ɗauke ki in wanke in kai ki shi gidan, in kai ki gidan miji a matsayin surika, a matsayin mata, shi in kalle shi a matsayin siriki. Allah ya kiyaye.
Umma, na sani, kuma na san ke mahaifiyata ce, kuma Umma, ke ba za ki so inda zan je in wahala ba. Umma, na rasa me yasa ba kya son in auri Salim. Kuma Salim yana da halaye masu kyau, ko a cikin abokanansa bai da abokin faɗa. Don Allah ki bar ni in aure shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni bera, ni bera. Wai in ban da gurɓacewar zamani, wai ke kike min magana wai in taimaka miki ki aure shi ko saboda maza sun ƙare a duniya. Ai gwanda in kai gwanjan ki bakin bata a kaɗa miki ƙararrawa trade by bata da in haɗa ki jinsin auren family ɗin shi da ke. Allah ya kiyaye. Ba zan taɓa haɗa zuri'a a gurɓata mana zuri'a da mai mugun hali ba, na san shi kuma na ƙara nazari a kansa. Ko ki ɗau nasihar da ne miki ko kar ki ɗauka, Bakin alƙalami ya bushe, na riga na zartar da hukunci. Zaɓi ya rage gare ki, kuka kuma baki fara yi ba. Mu je zuwa.
Kin ki yarda da hukuncin Ubangiji, kin yarda da abin da aljani ya gaya miki.
Ka yi haƙuri don Allah. Don Allah alfarma ɗaya nake nema a wurinka. Ka je ka ba baban shi haƙuri. Na san na yi kuskure.
Ba zai yiwu ba. Yadda kika je kika harzuka rayuwarsa, haka za ki koma ki ba shi haƙuri. Ni kin ga tafiya ta, sai an jima.
Lallai soyayya a cikinta akwai zuma da maɗaci, amma dai mu maɗacin muka ɗanɗana.
Gashi kuma mun kama hanyar ɗanɗanon zaƙin da ke cikinta ba.
Ke, ki dai ba a hankali. Kada Hajiya ta ji ki ta ce ta fasa.
Salim, wai don Allah ya aka yi kuka haɗu da Hajiya ne?
Mun haɗu da Hajiya. Kin je da muka haɗu da Hajiya.
Kai dai Salim, kana da kirki, kullum a cikin taimako kake.
Bari dan Allah. Kada ki ziga ni kaina kumbura ya fashi.
Da mun ga ambaliyan jini.
Baki da dama mu da.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Camp?
Ka zo Haji Camp.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah, bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu, kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar a baya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Hajj Camp, daura da Kwastan Barrack.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina.